Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 7, na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Hansatu ce ta kalli mai gari ta ce, "Haba dan Allah baba, ni dai ku yi haƙuri, ba na son wannan faɗan naku. Yanzu mu kuke bari da kunya, ana mana dariya a garin nan." Hadiza ta ce, "Ke dai bari a da Hansatu, yau ma sai da aka yi min gori a gidan surukaina. Ba shi yasa ba duk gasu nan suka yi gadon ku, mun haifi masu hali irin naku. Yanzu 'ya'yan yaya ne kaɗai ba su yi halin ku ba, amma duk mun haifa. Yanzu haka Buntalo idan ta fita ita da goga ba na sanin yaushe suke dawowa. Duk sun addabi mutane a gari. Ke ma da Hansatu kin ga ai Furera tare suke yawo, ga Tani da Manu su ne oganni. To ni dai gaskiya ku daina haka, mun gaji da wannan abun." Baba ya ce, "Ani ban san ma me zan ce ba, amma dai a yi haƙuri. Shi ya fi komai a rayuwar nan." Mai gari ne ya warware naɗin da ya ce, "To shikenan, tunda kun yi magana na ƙyale ta, sai dai idan ita kaɗai za ta yi faɗan. Kun ga Ladiyo ita bata taɓa min rashin kunya da iya take min ba." Hakuri suka rinka ba mai gari da iya har suka sauko. Mai gari ya tashi ya ce, "To shikenan, ku koma gida, zan sa kawo muku kayan ku daga gidan naku." Murna sosai suka yi dan sun sasanta iyayen nasu. Hansatu da Hadiza suka ɗora girki cikin sauri saboda ko ruwa su Daɗi ba su samu sun sha ba. Bayan an gama girki kowa ya ci, Tani ta kama hannun Furera da Buntalo suka zauna a kusa da Daɗi. Kallon juna suka kwashe da dariya. Hansatu ta ce, "To fa ikon Allah, ko kuma lafiya kuke dariya haka?" Tani ce ta ce, "Ai na Hansatu, jiya muka yi tuwo a gidan nan. Tukin tuwo har da mai gari muka yi. Ko mai gari?" Ta wada tana mi da kanta ga mai gari da yake washe baki. Ya ce, "Tabbas jiya mun sha girki dukkaninmu muka yi, har da ni ma," ya faɗa yana yar dariya don baya so ya ɓata wa Tani rai. Aziya ta ce, "A lalle ashe yaran suna da hankali. Masha Allah." Hansatu ta ce, "To ba dole a yi girki ba tunda babu matan gida. Allah ya sa dai ba ɗanye aka yi ba ko kuma aka zabga gishiri a miya." Turo baki gaba Tani ce ta ce, "Dama ake na Hansatu ba yarda zaki ba. To ai mai gari yana nan muka yi tuwon." Ta ba da tana tirje-tirje alamun za ta yi kuka. Hansatu ce ta ce, "Allah ya baki haƙuri, kin ji, ni fa ban ce bai yi daɗi ba." Daji ne ya ce, "To dama mun zo ne mu tafi da su Mani tunda an musu hutu, su je ko da sati ɗaya ne su mana, sai na dawo muku da su. Allah ya sa dai kar ku hana mu ɗaukar su," Daɗi ya faɗa yana kallon Ya'u. Mai gari ne ya gyara rawanin sai da shi gaban goshinsa. Ya ce, "To wannan kuma sai ku tambaye su. Idan sun ga dama za su je, to ni babu abin da zan ce, sai a da lafiya. Kuma daga sun yi sati za ka maido min da su, ba zan bari a ɗauke min su ba." Baba ya ce, "Insha Allah mai gari, za mu dawo maka da su. Tani da Manu, za ku biyo mu je ku ga iyayenku?" Kallon kallo suka fara tsakanin Tani da Manu. Tani ta ce, "Tab, lalle ma Daɗi, to ni dai ba wani iyayenmu da suke a can. Ni fa Iyati ce mamanmu, kuma mai gari ne babanmu, ko Manu?" Manu ya tarabe ce, "Gaskiya ne Tani, ni dai Iyati ce uwata, ba ni da wata uwa in ba ita ba." Iyati ce ta dariya ta ce, "I to mu muka rene ku, amma ba mu muka haife ku ba. Akwai wanda suka haife ku, su suka ba mu riƙon ku tun kuna shekara 2." Rike baki Tani ce ta ce, "To ikon Allah, dama ana haka, to ni dai ba ni da uwa sai ke. Su waɗanda za mu je wajen su, ai 'yan ƙauye suke ce mana ba mu iya komai ba. To ko za mu bi ku sai ka faɗa wa Yaya Khalifa da Yaya Ibrahim idan mun je kar su sake su dake mu ko suna ce mana 'yan ƙauye. Dama Yaya Aminu ne ke son mu, idan muka je har wajen da za mu yi wasa yake kai mu. Su kuma suka Dija ba sa so mu zauna da su. To ni dai yasin na je suka yi wani sai na yi musu dakan sakwaran maman ɗan Yarabawa." Dariya Daji yana kallon ‘yar tayi sosai, yake jin ƙaunarta tana ratsa shi. Ya ce, "Ai na yi musu gargaɗi, ba wanda zai ce muku komai." Tani ce ta juya musu baya ta ce, "Sai mun yi shawara tukunna ko?" Baki Hadiza ta kama ta ce, "To ke da wa za ku yi shawara?" Ta ce, "Da Manu mana da kuma su Buntulo, kuma sai mun je tare da su birni," ta faɗa tana murguɗa baki. Dadi ya ce, "To za mu je duka tare, maza ku je ɗakin ku." Tashi suka yi suka bar mai gari a wajen. Baba ya ce, "Allah ya shirya mana yaran nan, yanzu fa sasana ma haka suke wannan kiriniyar." Murmushi Hansatu ta ce, "Amin."
Ai naku mai sauƙi ne, mu nan ɗin ai sai addu'a. Magana suke kasa kasa don kar mai gari ya ji ya hana tafiyar. Sai Ibrahim ne zaune a ɗakin suna hira, maman ce ta shigo ɗakin da sallama. Amsa mata suka yi. Khalifa ya ce, "A Umma, ya na ga kina cikin farin ciki, ko dai wani abu ne ya faru?" Zama ta a gefen tana shafa kan Khalifa ta ce, "Ba komai. Ɗakin can za a gyara, su Tani za su zo gobe insha Allah. Ka san daɗin ku ya tafi can ƙauye shi da baban sa Aminu. To daga can za su ɗauko su." Da sauri Aminu ya sauko daga kan gadon ya matso kusa da Umma ya kama hannunta. Ya ce, "Umma, da gaske su takwara za su zo nan? Wow, ki ce na shirya, zan sha nishaɗi." Dafa shi Umma ta ce, "Kai dai kana so kai ta jan su suna baka labarin fitsarar da suke shuka a ƙauye. Gobe insha Allah suna gidan nan." Murmushi Aminu yayi. Yana ɗora kanshi akan kafaɗar Umma ya ce, "Ai Umma na, ina son ƙannan nan nawa. Ina jin daɗin zama da su. Ai zama bai kama ni ba, bari na je kasuwa, zan je na siyo musu kayan makulashi." Dariya Umma ce ta ce, "Shikenan yaro na, sai ka dawo." Tashi yana faɗin, "Khalifa, mu je ka raka ni." Ya tsina fuska Khalifa ya ce, "Ba inda zan je. Haka kawai ina hutawa ta, yanzu na gama motsa jiki, ko wanka ban yi ba. Shine kuma zaka ce na zo na raka ka." Shi kan Ibrahim ko kallon su bai yi ba. Aminu ne ya ce, "To shikenan, sai an jima. Ni zan je gida sai na shirya. Bari na yi wanka a nan. Kuma wallahi idan suka zo na ga wanda ya yi mata wasa sai na kai ƙararsa wajen DPO." Umma ta ce, "Rabu da su, ba su da hankali ne. In ma da shirme a ce ƙannenku za su zo su kawo muku ziyara amma kuna wani ɓata rai. Maza shiga wanka yaro na, kar ka kula su." Gwalo Aminu ya musu ya shige toilet ɗin. Bayan ya fito ya shirya ya fita gidansu ya shiga ya samu ƙannen shi zaune a falo da maman shi. Kallon shi ta ce, "To fa son, ina sai ina haka?" Falo da murmushin shi ya ce, "Momi, zan je kasuwa ne, shopping zan yi wa su Tani, gobe za su zo." Nan da nan fara'a fuskar ta ta ɗauke, ta ja tsaki. "Shirman banza da na wofi, na ɗauka wani abu mai muhimmanci ne za ka je kai. Ashe wannan fitinannun yaran ne za su zo. To in ka tafi ka kurwa gudu. Shashashan banza, sai wani rawar kai kake yi akan 'yan ƙauye, 'yan ƙauyen ma gidadawa." Aminu haɗare ya ji momin nashi tana wulaƙanta mishi 'yan uwansa. Ya ce, "Haba momi, wai me yaran nan suka yi miki kika tsane su? Ni ba ban ga amfanin wannan abin da kike ba. Kuma ko ba komai sai ɗin jini na ne, ba ni da maraba da su ta kowace fuska. Ni ba ruwana da wani ra'ayinki dan ba za ki raba ni da 'yan uwana ba. Dadi ya ce mana muke zumunci, mu haɗe kanmu da su. To kin ga kuwa ai dole mu bi umarninsa." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin. Khadija ce ta bi shi ɗakin nashi tana ba shi haƙuri. Ta ce, "Ya ka yi haƙuri, ka san halin momi, ban san me suka yi mata ba. Ba ta ƙaunar su. Ni ma ina son su kawai dai." Sai ta shiru don kar ta kwafsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ba komai, mu je ki raka ni." To, ta ce tana murna za ta je kasuwa da yayanta. Suna fitowa momi ta aika musu harara. Khadija ce ta dariya ta ce, "Kasuwa za mu je ni da yayana. Haka kawai ki hana mu kula 'yan uwanmu?" Salati momi ce tana tafa hannu don ta ƙara jin tsanar ni da Manu har iyayen nasu. Da daddare suka tafi gidan kallo, suna tafiya suna hira. Karo suka ci da Iro yana siyar da kifin shi. Da sauri ya ja da baya ganin ba su lura da shi ba, surutun su ma suke. Kirji ya dafe ya ce, "Kai, a radi yaran nan da sun ganni da sun ƙara min wani sharrin." Da sauri ya bar wajen. Suna isowa ƙofar gidan kallon, Tani ta kunto ₦100 a ƙarshen zaninta ta mika mai tsaron ƙofar. Kallonsa ta yi ta ce, "Mati, gashi ni da yan uwana, ka bani canji." Washe baki ya ce, "A'a, ka ga Tani da Mani jikoki ga mai gari. Ai ba sai kun biya ba, kawai ku shiga ciki, ni zan biya muku 50 ɗin." Mika mata kuɗin ta yana binta da wani irin kallo, ita kuma bata ma san yana yi ba. Kuɗin ta amsa ta sakar mishi murmushi ta ce, "Alƙur'an mun ji daɗi kuma mun gode sosai." Limshe ido Mati yana sauraron muryar Tani da ke saka shi cikin shauƙin ƙaunarta. Tani ta ce, Na ce ka ɗan ba mu waje mu wuce ko?" Da sauri ya matsa ya ba su waje suka shige, yana bin Tani da kallo. Ya ce, "Kai, yarinyar nan fa za a je da ita wallahi idan ta ƙara girma." Abokinsa ya ce, "Ka bi dai a hankali. Duk 'yan matan da kake yaudara da sunan soyayya, to Tani ta wuce wannan ajin, sai gaba. Idan kuma kai gardama, ka jarraba wani lokacin zaka ga me zai faru." Iro ne ya ƙaraso jin abin da suke faɗa ce, "Tabbas haka yake. Ni.
Ni nan da na ce ina son ta har sharri suka yi min ita da 'yan uwanta, kuma mai gari ya goyi bayan su. Mati ya ce kai ni fa babu abin da ya shafe ni. Ni na san yadda zan mata ta so ni fiye da yadda take son Manu. Baka san waye Manu ba, na ga alama. Iro ce to ai shikenan sai mu gani, Allah ya ba da sa'a. Mati ya ce a to ina ganin Balarabiyar yarinya ku ce wai kar na je, ai ku sai na je. Ƙyale suka yi suka ci gaba da hirarsu don sun ga Mati yana neman taro Mati. Mutane a gidan kallo sun maida hankalinsu akan kallon da suke yi. Wani Indian film ne ake kallo yanda ake zuba soyayya a fim ɗin. Taniji ta yi ya burge ta ga kuma rawar da suke a ciki. Kanta ta ɗora kafaɗar Manu ta ce Manu, idan muka zama kamar waɗannan mu ma haka za mu ke yi. Dariya yana faɗin to mu yaushe ma za mu yi girma irin nasu. Idan muka girma mai gari zai mana a gida mai kyau da kujeru irin na su mami na birni. Dadi ne ya kama ta jin ya ce za a yi musu gida irin na 'yan birni. Ta ce to shikenan. Bayan tayi suka nufi gida sai da suka raka su Buntalo tukunna su ma suka shiga gida. Suna shiga suka cire kayan suka yi wanka tukunna suka ɗaura alwala. Sallah suka yi da addu'a tukunna suka hau babban gadon su. Tani ta ce ni fa shirin da muka kalla ya burge ni gaskiya. Mani ya ce ni ma ya burge ni wallahi. Gobe ma insha Allahu za mu je mu kalla. Ta ce to, ta kwanta a bayan shi babu jimawa bacci ya gaba da su.
A zaune suke suna haɗa kayan tafiya a Ghana must go. Suna gamawa suka fito waje inda su mai gari ke jiran su. Dadi ya ce ai ba sai kun ɗauko kaya ba, a can ma kuna da shi. Manu ne ya ce Alkur'an mu dai wannan muke so. Shiru Daɗi yana dariya. Tashi Tani ta ce bari ku ga yadda ake rawar Indiya. Baki baba ya kama ce ikon Allah rawar Indiya kuma. Tani ta ce i. Furera tashi ke ma da Buntalo mu jera mu yi. Su da su Daɗi kallon ikon Allah suke, hannu Tani ta ɗaga sama ta ɗaga kanta kamar da gaske. Rawa suka soma tika su Furera na binta. Idan telu sai su tare ta ta da gaba. Bayan sun gama ta zauna kusa da mama ta ce ka san me na ji suna cewa kuwa? Kamar ma fa a waƙan ma na ji suna cewa. Ni ka san Indiyancin nan yana burge ni, ni ma ina so na koye shi. Dariya ga baki ɗayan su suka yi. Dadi ya ce yaran na Allah ya shirya ku. Ita ma dariya ta ni ta ce Daɗi so nake na koyi yaran su. Mikewa baba ya ce to ku tashi mu tafi. Kayan suka ɗauka aka raka su har bakin motar. Mai gari sai sharce wannan majina ke da hawaye kamar an ce mishi ba zai sake ganin su ba. Tani ya ja ya ɗauko wata roba ya bata ya ce kullum ku ke sha kar ku sha kar ku sha kun ji. Cike da murna ta ce to mai gari za mu sha ni da Manu. Mai gari ya kuma goge hawa ya ce kawo kunnen kike ji. Miƙa kunnen ta tana dariya shi ma Manu ya zo. Raɗa musu magana yayi a kunnen su. Da ƙyar suka rabu Daɗi yana jan su suka shiga mota. Sai da suka ga tafiyar su mai gari yana ɗaga musu hannu har suka bacewa a ganin su. Gida ya dawo yana jin kewar yaran sosai a cikin zuciyarsu. Su Tani a hanya sai surutu suke duk sun cika motar da ihun maganar su. Tani ta ce Daɗi idan muka je zaka hana siya Ibrahim su dake mu ko? Murmushi Daɗi ya ce insha Allah zan faɗa musu ba za su dake ku ba ko sau ɗaya. Ai mai gari zai zane su idan suka taɓa ku. Kuma ni ma zan zane su kar ku kula su idan kuka je tunda ba son ganin ku suke ba. Tani ta ce to Daɗi ina son ka da yawa. Kanta ya shafa ya ce ni ma ina son ki amaryar mai gari. Dariya suka yi ga baki ɗayan su. Mani ne ya ce kan bu'iya ti mai furfura a kai ita ce amarya. Yau Daɗi ta ma za ta zama amaryar mai gari? Shi mai garin ai ya ce mana idan muka zama manya narka narka kamar su ya Ibrahim zai mana a gidanmu ni da Tani. Kuma ya ce wai zai siya mana kujera irin ta ummun birni. Ko Tani ya faɗa yana kallon Tani da ta haɗe rai. Jin Daɗi ya ce mata amaryar mai gari. Turo baki gaba ta yi tana musu kayo ta ce Daɗi ni dai yasan ba zan auri mai gari ba. Yanzu ka taɓa ganin inda ya ta auri ubanta? To ni dai Alkur'an da sake ato in ba haka ba zan kama Manu mu koma gida. Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe motar. Da sauri baba ya saka ki ganin da gaske fa Tani buɗewa za ta yi. Ai tana buɗewa faɗuwa sai su ciyo su shiga uku a wajen mai gari. Daɗi ya saurin faɗin haba Tani wasa fa nake miki. Ai ke ta Mani ce shi ma naki ne ya haƙuri kar ki saka mu a tsaka mai wuya. Dawowa ce ta zauna tana hura hanci sama. Ta ce to ni dai bana son Yanzu in na ce maka angon Umma za ka ji daɗi ne? Ai ka kai ma ita ta haife ka, mu kuma Iyati da mai gari su suka haife mu. Kuma Daddy, shekarar ka nawa da fitowa daga cikin Umma? Kai ma baba ai momi ce ta haife ka ko? Ta faɗa da iya gaskiyarta. Ita a tunaninta su Umma su suka haife su. Baba dariya yake har da buga siyarin motar. Ya ce kai yaran na wallahi idan mutum yana da hawan jini to ku ne maganin warakarsa. Daddy ya tsaye da dariyarsa da ƙyar ya ce wallahi yawo yaran nan sai addu'a. Ka ji fa ƙarfi da yaji sun ƙwace mana iyaye. Tani ta ce to Daddy, waye yake da hawan jini a cikin ku? Na ji mai gari ya ce wai idan mutum yana da hawan jini to yake jiƙa tsamiya da siga yana sha. Kuma da daddare yake yin turare da ganyen maina. Ka san hawan jini abubuwa ne kala-kala suke sa, mayu ma suna sawa idan suka shige ka. To mu dai ba su kama mu ba, ras muke. Kin gan mu nan, wallahi in gaya mu. To mu dai Daddy ras muke nan, ba abin da ya same mu. Amma Daddy, kai ma ka yi abin da mai gari ya ce, za ka samu lafiya, saboda kar ummanka ta rasa katoto kamar kai da baba. Daddy da ya riƙe ciki ya ce to Tani, dan Allah ki yi shiru, za ki saka mu hatsari wallahi.
Mani ne ya ci rabi amshe zancen da cewa tab lalle ma Daddy. To saboda me za mu yi shiru haka kawai? Tani ta ce ras muke, ba ciwon kai ba na ƙafafa. Haka kawai a ce mu yi shiru. Allah ya yi mana baki a hana mu yin magana, to Alkur'an da sake. Ta faɗa tana ɗora ƙafafuwanta akan Mani, shi kuma yana matsa mata ƙafar. Baba shiru ya yi, can ya kasa da murya ya ce da Daddy, na Allah ya Sa'id mu yi shiru, yaran nan ba za su ƙyale mu ba. Yanzu tun da ka ji suna magana a hankali, kila ita mai bakin akun bacci za ta yi. Daddy ya ce gaskiya dan na lura yaran nan kila aljanu gare su masu saka su zaro magana. Kuma maganar ba kai ba kafa. Tani da Mani sai hira suke kasa kasa. Can sai bacci ya gaba da ita. Shi ma Mani ya wasu Daddy suru ya bacci. Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce har motar ta yi daɗi. Yaran na ai ba za ka je wajen taro da su ba sai su baka kunya. Daddy ya ce ina ai harkar su sai addu'a kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.